وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a wannan sati, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan rana ta Juma'a. Yau muna 14 ko? Yau muna 14 ga watan Safar, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 8 ga watan 8 da 25, a wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin surata Ali Imran, wanda za mu tashi akan aya ta, wanda za mu ci gaba da tafsirin aya ta 100 cikin lamarin. Aw ya tuba alaihim, ko dai Allah ya karɓi tubansu, aw yu'adhibahum, ko ya azabta su, fa innahum zalimuna, lalle su dai azzalimai ne. A makon da ya gabata mun fara magana akan sababin saukar wannan ayar da hadisan da suka zo daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda suka yi bayanin dalilin da wannan aya ta sauka. Daga ciki akwai hadisin Imam Muslim da muka karanta, wanda Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu shi ya ruwaito shi, yake faɗar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhudu an rotsa masa kansa, sannan kuma an zubar masa da haƙoransa na gaba, ya dinga share jini daga jikinsa yana cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum wa shajju raba'iyatahu. Ta yaya za a yi mutanen da za su rotsa kan ma annabinsu su ban masa da haƙoransa na gaba, ta yaya za su rabauta? Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fahimci cewa wannan aika-aika da suka yi za ta ƙara nesanta su daga Allah subhanahu wata'ala, kuma za su taɓa samun rabo ba. Sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar masa da wannan ayar, laysa laka min al'amri shay'un, al'amarin baka da komai cikin wannan al'amari. To al'amarin ba a hannunka yake ba, kuma abin da kake ganin kamar ba zai yiwu ba saboda tsananin ƙiyayya da gaba da suka nuna maka, saboda haka kana ga kamar ba za su musulunta ba, al'amarin a hannun Allah yake. Wannan aya ta sauka ta nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa kada ya fitar da rai, kada ya fitar da tsammani cewa waɗannan mutane ba za a samu musulmi cikinsu ba, za a samu daga cikinsu waɗanda za su musulunta. To da ya fahimci haka, Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya riƙa addu'a, yana roƙa musu gafara, kuma yana ba nema musu uzuri da hanzari, yana cewa Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ce ga wani annabi da mutanansa suka ji masa rauni, yana share jini daga jikinsa, kuma yana addu'a yana cewa Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah kai gafara ga mutanena, to ka yafe musu, domin lalle su ba su sani ba, wato ba suna yin abin da suke yi ne bisa jahilci da rashin sani. Wanda wannan yana nuna irin yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake tausayin wannan al'umma, tausayi wanda ba kamar sa. A cikin wannan yanayi na an yi masa irin wannan aika-aika, amma ba wai addu'a yake yi na cewa Allah ya bashi nasara a kansu ba, ko ya musu addu'a Allah ya musu afuwa, a'a, har ma danganta kansa yake da su, ya danganta su da shi, ya ce ƙaumi, sannan kuma bayan wannan ya nema musu uzuri na cewa rashin sani ne ta sa, rashin sani ne yasa suka yi abin da suka yi. Akwai har ila yau Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi ta hanyar Salim ibn Abdullah Ibn Umar daga mahaifinsa Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, yake cewa, wato Abdullahi dan Umar yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama a sallah idan ya dago kansa daga ruku'u a raka'ar ƙarshe ta sallar asubahi, yana cewa Allahumma la'an fulanan wa fulanan wa fulanan.
Nabi yana addu'a yana cewa Allah ka la'anci wani da wani da wani, yana kiran wasu daga cikin kafirai a wancan lokaci da sunansu. Bayan ya ce sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd, sai kuma ya ɗaga hannu ya addu'a ya ce Allah ka la'anci wani da wani da wani. Ya ce sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar laysa laka min al'amri shay'un, wato ba ka da komai cikin wannan al'amari, ba ka da komai a cikin wannan al'amari. A wata ruwayar cikin Sahih Bukhari lafazinta cewa yayi kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaɗu ala Safwan ibn Umayyah wa Suhail ibn Amr wal Harith ibn Hisham فنزلت ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. Wato yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin addu'a mummuna ga Safwan ibn Umayya da kuma Suhail ibn Amr sannan da Al-Harith ibn Hisham, yana yi musu mummunar addu'a a cikin sallarsa. Sai Allah ya saukar da wannan ayar laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimuna. Baka da komai cikin lamarin, ko dai Allah ya yafe musu ya karɓi tubansu, ko kuma ya musu azaba, su dai sun tabbata azzalumai. To kuma ƙarshen hadisin yake cewa fatiba alaihim kullihim, sai kuma aka karɓi tubansu, dukkaninsu suka shiga musulunci, wato waɗannan da yake ambato. Haka nan Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yace manzo sallallahu alaihi wa sallama kana idza arada an yaɗu ala ahadin aw yaɗu li ahadin qanata ba'da ar-ruku'i. Idan annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi ma wani mummunar addu'a ko zai masa kyakkyawar addu'a, to annabi yakan yi kunutu bayan ya ɗago daga ruku'u. Yace wani lokaci idan ya ce sami Allahu liman hamida, Allahumma rabbana wa lakal hamd, sai yakan yi addu'a ya ce Allahumma anjil Walid ibn al-Walid wa Salama ibn Hisham wa Ayyash ibn Abi Rabi'a, Allahumma shdud wat'ataka ala Mudar waj'alha sinina ka sini Yusuf. Sai addu'a ga waɗannan bayan Allah da suke Makka a wancan lokaci, kafirai sun hana su hijira saboda rauninsu. Sai ce ya Ubangiji ka kuɓutar da Walid ɗan Walid da Salama ɗan Hisham da Ayyash ɗan Abi Rabi'a, sannan ya Allah ka tsananta kamunka ko damƙarka akan Qurayshawa, sune Mudar, sannan ka sanya musu fari irin farin shekaru 7 ɗin nan na zamanin Annabi Yusuf. Annabi yana yin addu'ar yana kuma ɗaga muryarsa, waɗanda suke bayansa suna jin abin da yake cewa. Sannan a wasu daga cikin sallolinsa na bayan asuba yakan ce Allahumma al'an fulanan wa fulanan li ahya'in min al-arab, ce Allah ka la'anci suwa na suwa ne, sai ya ambaci wasu ƙabilu daga cikin ƙabilun Larabawa, har sai da lokacin da Allah ya saukar da laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Waɗannan ruwayoyi daga ciki akwai ruwayar Imam Ahmad wadda ta zo da sanadi mai kyau, wadda a ciki yake cewa Abdullahi dan Umar yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam kana yaɗu ala arba'a, yana yi wa mutane huɗu mummunar addu'a, har Allah ya saukar da faɗarsa laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Sai ce sai Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da su zuwa ga musulunci. To waɗannan hadisai idan muka duba za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan abin da ya faru da shi a yaƙin Uhudu da irin abin da mutanensa wato Qurayshawa kafirai suka yi masa na rashin mutunci, da suka biyo shi har garin da ya hijira bayan ya bar musu garin Makka ya yi hijira Madina, suka sake tahowa ƙwansu da ƙwarƙwatarsu da muggan makamai domin su zo su halaka shi shi da sahabbansa, har abin da ya faru ya faru a Uhudu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mummunar addu'a ga wasu daga cikin na farko waɗanda suka yi masa ainihin rotsi da makami har suka ji masa rauni, wanda Allah subhanahu wata'ala ya gaya masa cewa batun halakar su ba a hannunsa yake ba, A hannun Allah yake. Al'amrul kauni alqadari, wannan Allah shi yake banta da shi, shine wanda yake kaddara abin da ya so ya kaddara. Allah subhanahu wata'ala shi kadai ne yake yanke hukuncinsa na kaddara, babu wanda yake shiga cikin hukuncin Allah na kaddara. Al'amrul kauni a hannun Allah subhanahu wata'ala shi kadai yake, bai danka shi ga kowa ba. Al'amrul shar'i shine Allah subhanahu wata'ala ya bawa annabawansa dama su isar da wannan saƙon, kuma ya ce a yi musu da'a cikin duk abin da za su yi umarni da hani da shi. Amma abin da ya shafi al'amrul kauni, abin da ya shafi kaddara da take faruwa, wannan Allah subhanahu wata'ala shi kadai yake banta da aikinsa. Saboda haka shi kadai ne yake kaddara musuluntar wani ko kuma kafircinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai mallaka ma wani shiriya ba ko ya ce ko bata, ba a hannunsa yake ba. Naka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, laysa alayka hudahum. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa shiriyar su ba a hannunsa take ba, kuma ba a tilasta masa cewa sai sun shirya ba. Wannan Allah subhanahu wataala shi yake zabar waɗanda ya ga dama ya zaɓe su cikin bayansa ya ba su shiriya, waɗanda kuma suka cancanci bata Ubangiji subhanahu wataala ya ba su a cikin batansu. Saboda haka wannan al'amarin sa ne. To Allah subhanahu wataala sai ya nuna masa cewa al'amarin ba a hannunsa yake ba, yana a hannun Allah. Al'amru anan laysa laka min al'amr, ana nufin al'amrul kauni, al'amrul kauni. Amma umarni na shari'a, annabi yana bada umarni na shari'a, yana cewa ayi kaza a bar kaza. Shi yasa yake cewa ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Duk wanda ya wani abu wanda ba da umarninmu ba, to an mayar masa da kayansa. Wannan a harkar shari'a, a harkar addini, a harkar ibada. Amma a harkar aikin kaddara, wannan aikin Allah ne shi kadai, shi kadai ne yake kaddara komai, kuma ya riga ya gama lissafta komai. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma wasu kafirai waɗanda a lokacin suka addabi musulmi, saboda haka yi addu'a ta la'anta. La'anta tana nufin nesanta mutum daga samun rahamar Allah. Allah ya nesanta shi daga samun rahamarsa, ya zanto da shi da rahamar Allah babu mahaɗa ko kaɗan, ba zai taɓa samunta ba. Shine ma'anar la'ana, al-ibad ar-rahmatillah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wasu daga cikin kafirai a wancan lokaci, ya ambaci Safwan ibn Umayya, ya ambaci Suhail ibn Amr, ya kuma ambaci Al-Harith ibn Hisham. Waɗannan da duka kafirai ne a wancan lokacin da Annabi yake wannan addu'ar. Safwan ibn Umayya ya daga cikin matasan kafirai a wannan lokacin, masu karsashi, masu nishaɗi. Haka nan Suhail ibn Amr shi ma, haka nan Al-Harith ibn Hisham, dan uwan Abu Jahal ne. Al-Harith ibn Hisham dan uwan Abu Jahl ne Al-Makhzumi. To waɗannan duka suna daga cikin waɗanda a lokacin suka addabi musulmi, sai Annabi yake addu'a a kansu, addu'a ta la'anta cewa Allah ya yi maganin su. Sai Allah ya gaya masa cewa wannan al'amarin ba a hannunsa yake ba, yana hannun Allah. Aw ya tuba alaihim aw yu'adhibahum, ko dai Allah in ya ga dama ya karɓi tubansu, wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya kimsa musu musulunci su musulunta, ko kuma ya azabtar da su. Fa innahum zalimuna, in ya azabtar da su sun cancanci azabar, saboda sun yi abin da za a azabtar da su din, shine zalunci. To kuma daga ƙarshe waɗannan ukun duka sai da suka musulunta, kuma musuluncin su yayi kyau. Da shi Safwan ibn Umayya, Umayya ibn Khalaf, babansa wani babban kafiri ne a Makka. Haka nan shi ma Suhail ibn Amr shi ma ya musulunta. Haka nan Al-Harith ibn Hisham shi ma ya musulunta. Kuma dukkaninsu bayan sun musulunta suka mayar da rayuwarsu, suka ba da rayuwarsu kacokam wajen taimakon addinin musulunci. Da Suhail da Amr ibn Al-Harith da Suhail ibn Amr da Al-Harith ibn Hisham, dukkaninsu ma ƙaura suka yi, suka koma Sham, inda can ake ta fafatawa tsakanin musulmi da Romawa. Can suka je suka yi ribado a can A ƙasar Sham a har Allah ya karɓi ransu. Saboda haka suka yi wa addinin musulunci hidima gwargwadon yadda suka ba wa addinin musulunci matsala a baya. To kaga abinda Allah yake nunawa ya tabbata, au ya tuba alaihim ɗin, dukan su sai suka abin nan. Ruwayar Imam Ahmad, ruwayar Muhammad ibn Ajlan, Nafi an Ibn Umar, ya ce mutum huɗu. To mutum huɗu ɗin nan, wasu daga cikin malamai sun ce na huɗu din shine Abu Sufyan, saboda ya zo a cikin Sunan Tirmizi a kitabut tafsir cewa Abu Sufyan ne. Shi ma kaga daga baya Abu Sufyan ai ya shiga musulunci kuma musuluncinsa yayi kyau. Wasu sun ce Amr ibn al-As ne, wasu sun ce Amr ibn al-As, kamar As-Suhaili a cikin Ar-Rawd al-Unuf ya ce Amr ibn al-As ne. Ibn Hajar ya ishara zuwa ga wannan a cikin littafin Fathul Bari. To dukan su dai, ko Amr ibn al-As ko kuma abin Abu Sufyan, dukkaninsu sun musulunta. Kaga abinda Allah subhanahu wataala ya faɗa ya tabbata, au ya tuba alaihim ɗin da zai karɓi tuban su, kuma sun tuba sun abin nan. Sai ruwa da take maganar wasu kabilu na Larabawa, su ne kabilar Ra'il da Zakwan da kuma Usayya, waɗanda asali abin da ya faru, sun zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama da zimmar cewa sun musulunta, da zimmar cewa sun musulunta. Suka samu wata matsala ta rashin samun kyakkyawan yanayi a Madina, saboda yanayin Madina bai dace da su ba, cikin sai riƙa kumburi. Shine Annabi ya ce su je su samu makiyayin da yake kula da raƙuman zakka dan ya ba su fitsarin raƙuman da kuma nonon raƙuman su sha, za su samu sauƙi. Da suka je ya ba su, suka sha, suka warke, sai suka kashe shi, suka tsitsire idanuwansa, suka jefa shi a cikin rijiya har ya mutu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka bi su, aka kama su, duk aka zartar musu da haddi. To waɗannan su ne Ri'al da Zakwan da Usayya. To wannan kissar su ta faru bayan Uhud ne, ta kuma ayar kamar da muka gani ta sauka lokacin yaƙin Uhud, amma kissar ta faru ne bayan Uhud. To shi yasa wasu suke cewa ta yaya zai yi wa zama na aya ta sauka sau biyu? Ta aya ta sauka kafin a lokacin Uhud, sannan kuma wannan kissa daga baya ne ta faru bayan saukar ayar. To wasu suka ce ayar ba wani abin mamaki ta maimaitu, sake saukar da sura ko aya bayan an saukar da ita da farko, saboda wata munasaba a sake saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan surar. Kamar yanzu ka duba sura al-mu'awwidhatayn, makkiya ne, amma kuma an ce an saukar da su lokacin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri, kaga a Madina ne kuma wannan ya faru. Saboda kaga an sake saukar da su ne lokacin da buƙatar saukar da su ɗin ko a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayin su ya taso. Sannan wasu kuma sun ce a'a, batun cewa ita wannan ayar ta sauka bayan abin da ya faru na waɗannan ƙabilu, wannan kuskure ne, a ruwayar bata inganta da wannan sigar ba. Duk da cewa Imam Muslim ya kawo ta, amma ya kawo ruwayar da take nuna cewa Zuhuri bai ambaci isnadin sa akan wannan abin nan din ba, cewa yayi thumma balaghana anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam taraka dhalika lamma unzila alaihi laysa laka min al-amri shay'un. Kaga wannan balag ne. Balag a gurin malaman hadisi shine zanto malami bai faɗi wanda ya isar masa da saƙon ba, ya ce da labari ya zo min, amma bai faɗi waye ya gaya masa ba. To a gurin malaman hadisi ba a karɓar wannan ruwayar. Saboda haka danganta saukar ayar da waccan kissar, wannan wata ruwaya ce da Zuhri ya ambace ta ba tare da ambatan isnadin ta ba, kuma Imam Muslim ya yi ishara zuwa ga wannan. Saboda kaga daga nan iskali ya ƙare. Saboda haka ita waccan kissa tana nan, amma ba ita ce a dalilin ta aka saukar da ayar ba. A dalilin da yasa aka saukar da ayar ita ce waccan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ga waɗanda suka yi masa abin da suka yi masa a yaƙin Uhud. A ƙarƙashin wannan ayar malamai sun yi magana akan la'anul mu'ayyan. Shin ya halatta a kira sunan mutum a la'ance shi? Wato a ambaci mutum da sunansa a ce kuma Allah ya la'ance shi?
To abin da ya shafi la'antar musulmi, wannan bai halatta ba mutum ya kira musulmi dan uwansa ya la'ance shi. Ba halatta mutum ya la'anci dan uwansa musulmi. Nabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa innal la'anina la yakununa shuhada'a yawm al-qiyamah. Waɗanda suke masu yawan la'anta ba za su zama masu shaida ba ranar gobe kiyama. To ba za a sa su cikin muminai ba waɗanda za su yi shaida, la yakununa shufa'a wala shuhada'a yawm al-qiyamah. Ba zama shufa'a ba, ba za kuma samu ba za su zama shuhada ba ranar gobe kiyama. Saboda haka la yajuzu la'anul mu'ayyan, mutum ya kira sunan wani ya la'ance shi ko ma me yake yi, duk irin laifin da yake yi ba za ka kira shi da sunansa ka la'ance shi ba saboda wannan laifin da yake yi, domin akwai yiwuwar wannan laifin da yake yi ya tuba, Allah ya karɓi tubansa, kai kuma nan kana addu'ar Allah ya nesanta shi daga rahamarsa. Saboda haka wannan baya halatta. Amma ya juzu la'anul jins, jinsi wato na masu a ce kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya la'anci masu cin abin masu cin riba da masu harkar riba da mai rubuta ta da mai abin nan, haka nan ya la'anci masu shan giya da masu sai da giya da masu ba da shaida akan cinikin giya ko masu rubuta rasidin sayan giya ko masu dakwanta ko waɗanda ake kai musu, da Annabi ya la'ance su. Kaga wannan la'anta ce ta jinsi, ba wai mutum ba, bai halatta dan wani ya sha giya ba ka dube shi ka ce Allah la'ance ka, ba halatta. Amma in ka ce Allah ya la'anci mashaya giya, wani annabi ne ya fara shi ya la'anci mashaya giya, amma ba ka dubi wani shi kaɗai ka la'ance shi ba. Akwai wani mutum da ake kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sha giya, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sa a yi masa bulala, sai kuma bayan lokaci sai a sake kawo shi, Annabi ya sa a yi masa bulala. Haka abin yayi ta maimaituwa. Shi ne wanda daga cikin sahabbai abin ya bashi haushi, kayi sau ɗaya, kayi sau biyu, kayi sau uku, sai ya ce Allah ya la'ance ka, an yi ta kawo ka gurin nan ba iyaka. Sai Annabi ya ce kakka la'ance shi, la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, kada ka sake la'antarsa, yana son Allah da manzansa. Kaga duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mashaya giya, amma wannan tunda wani mutum ne muayyani, bai halatta shi ka la'ance shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya la'anci mata masu tafiya tsirara, wato masu tafiya da kaya su nuna tsiraici, kasiyatin ariyat, a ruwaya da take cewa idan kuka haɗu su ku la'ance su. To wannan ma yana nufin la'antar jinsi, ba wai la'antar mu'ayyana ba, ba wai ka ga wata da wani shiga mara kyau ba ka tsine mata albarka. A'a, ita nasiha za ka yi mata, wa'azi za ka yi mata, kuma ɗan hisba ne sai ka kai ta ofis, ba tsine mata za ka yi ba. Amma a cikin karatu in ka yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa masu kaza masu kaza, wannan babu komai. Shi kansa Annabi shi ya fara ce fa idza laqitum fal'anuhunna fa innahunna mal'unat, idan kuka haɗu da su ku la'ance su domin la'anannu ne. To amma wannan ba yana nuna cewa ka la'anci wata wanda zaka kira sunanta ka ce wance tana shiga tsirara tana tsiraici, Allah ya la'ance ta ba, ba a yin haka. Saboda haka musulmi ba halatta ka kira shi da sunansa ka la'ance shi. To kafiri fa, shine nan malamai sun kasu gida biyu, wasu suka ce ya halatta saboda gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira wasu kafirai da sunayensu ya la'ance su, kamar yadda muka gani a cikin wannan hadisai da aka karanta. Saboda haka ba laifi dan Allah an ci wani muayyani kafiri. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ai ko da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi la'antar, amma daga baya Allah subhanahu wataala ya dakatar da shi kuma ya daina, ya dakatar da shi, kuma shi ma wani abu ne ya faru wanda har ta kai ya kira sunayen wasu saboda irin cutar wanda suke masa, ya yi musu wannan mummunar addu'ar. Amma daga baya Allah subhanahu wataala ya ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimuna.
Ba ka da komai cikin lamarin nan. Saboda haka daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ci gaba da la'antarsu ba. To kaga ashe ba daidai ba ne kuma wani ya sake yin hujja da wannan, shi kuma ya ci gaba bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ci gaba da wannan ba. Saboda haka a magana mafi rinjaye ta malamai shine baya halatta, ko da kafiri ne, ko da kafiri ne a kirawo shi a la'ance shi. Amma ana iya la'antar jinsi, wato jinsin kafirai, ce Yahudawan da suke kashe ‘yan uwanmu Falasɗinawa, Allah ya la'ance su, Allah ya mana maganinsu, Allah ya saukar musu da azabarsa, Allah ya girgiza ƙasa ta ƙarƙashin ƙafafuwansu, Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen lamarinsu. Wanda ya halatta, ya halatta ka yi wa jinsinsu abin nan, amma ba mu'ayyanin ba, ba wanda za ka iya ainanawa ba. A ƙarƙashin wannan malamai suna cewa to shaiɗan fa za ka iya cewa la'anahullah, sai wasu za ka ce la'anahullah saboda Allah ne ya fara cewa ya shaitanan marida la'anahullah, Allah ya la'ance shi. To amma akwai hadisi da ya tabbata yana cikin Musnad Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya goye wani daga cikin sahabbansa a bayan Abu Tamimat al-Hujaini a bayan abin hawansa, sai dabbar ta yi tuntube ta tafi za ta abin nan, sai ce ta isa shaitan, ta isa shaitan, wato shaitan Allah wadare da kai, wato wata kalma mai zafi alaka ya tabbata akan ka shaitan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqul zalika fa innahu yata'azam, kada ka ci, kada ka riƙa faɗar haka, in ka faɗa haka sai ya ƙara jin wani isa, sai ya riƙa jin cewa inna ma sara'aka bi quwwati, da ƙarfinsa ne har yayi nasarar kai ka ƙasa. Saboda haka shi lokacin da ka la'ance shi to daɗi ma zai ji cewa yayi nasara kenan, gashi na har ka shiga cikin wani tasko ka fara zage-zage. Saboda haka sai koma yana ƙara buɗe kansa, yace amma ka ambaci sunan Allah, fa idza zakarta ismallahi fa innahu tasaghar hatta yakuna mithla az-zubab, wancan ya ta'azam hatta yakuna mithla al-jabal, wannan kuma ya tasagar hatta yakuna mithla az-zubab. Yayin da ka ambaci sunan Allah ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to kuma a lokacin zai ƙara motsewa, ya motse ya motse har ya koma kamar ƙuda, wato zai ji kaskanci tare da shi. Saboda haka wasu malamai suka ce to ko shaidan ma in ka la'ance shi daɗi yake ji, kuma ƙara girman kai ma yake, ƙara jin cewa ya isa. Kamar wasu shaidanun mutane, shayaɗinul insi, wani lokaci lokacin da suka fusata ka shiga zage-zage to daɗi suke ji, domin alamar cewa dukan da suka kai yayi zafi. Ba shine dalilin yasa kake zage-zage ba. Saboda haka a lokacin ne ma za su ƙara kawo hare-haren, cewa jiya sun yi sun ga yadda ranka ya ɓaci ka dinga ɗura musu ashar, saboda haka sai su ta dariya, ke mutumin na ya ji dukan nan ta ƙara masa. Amma idan suka ji kayi magana a nitse, hankalinka a kwance, ka kira ayoyin Allah da hadisai, to kuma lokacin ne sai su kaskantar da kansu, sai su ƙara kaskanta. To shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce har shedan ma kaga ƙara masa jiji da kai da isa idan ka la'ance shi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Wasu daga cikin malamai sun ce wannan laysa laka min al-amr, al-amru a nan alif wal lam lil ahd ce, wato alif wal lam lil ahdi ahdiya ce, wato kamar ana cewa wannan al'amarin da ake cikin sa, al'amarin da ake cikin sa a lokacin shine yaƙin Uhudu, yaƙin Uhudu da ake ciki, wanda Allah subhanahu wataala ya musu alkawarin nasara kuma ya nuna musu alamun samun nasara, amma da ƙarshe bayan sun kasa cika alkawarin da Allah ya gindaya musu sai abin ya juye. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya tuna musu nasarar da suka samu a Badar, dan kuma ba a samu nasara ba saboda abin da ya faru. To amma Allah subhanahu wataala sai ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa samuwar nasara a Badar da rashin samun nasara a nan Uhudu duk ba a hannunsa suke ba, a hannun Allah suke. Duk da cewa a Badar Allah subhanahu wataala ya umarci mala'iku Sun yi yaƙi tare da muminai. Idh yuhi rabbuka ila almala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b fadribu fawqa al-a'naq wadribu minhum kull banan. Duk da cewa Allah subhanahu wata'ala yayi wannan, to amma ba wannan ne shine nasarar ba. Nasarar daga Allah take. Man nasru illa min indillah. Nasara daga Allah take. Saboda haka shine mai ba da nasarar. Haka nan abin da ya zo ya faru na rashin samun nasarar, shi ma wannan ba daga wajen ku yake ba. Saboda haka Allah yana nuna wa mu'minai cewa su riƙe sababi, amma kar su ƙwallafa rai akan sababin. Su riƙe sababi, amma kar su ƙwallafa rai kan cewa sababin da suka riƙe shi zai samar musu abin da suke so. Shi yasa da aka yi nasara a yaƙin Badar, Allah ya ta nuna wa sahabbansa, Allah ta nuna annabi da sahabbansa cewa duk wani abin da suka gani aikin Allah ne. Falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Shi saka ba ku kuka kashe su ba lokacin da kuka kashe su, Allah ne ya kashe su. Wama ramaita, ba kai jifa ba, ba kai jifa lokacin da kai jifa ba, Allah ne ya jifa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa sha'anin a hannunsa yake, ba a hannun wani yake ba, wanda shine muka ce al'amrul qadari alkauni, wani a hannun Allah yake, shine mai kaddara komai kuma shine mai hukunta komai. Idan ya hukunci ko babu mai iya gyara masa hukuncinsa, wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Idan ya yi hukunci ba mai cin gyaran sa, ce abin da ya a nan ba haka ya kamata yi ba, ba wanda ya isa. Saboda haka wasu malamai suka ce wannan kinaya ce, abin nan nuni ne zuwa ga cewa abin da ya faru na cin nasara a Badar da rashin cin nasara ba a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba. Sannan wasu malamai suka ce har ila yau yana yiwa har Ubangiji subhanahu wataala ya ce da Annabi laysa laka min al-amri shay'un, ba wani al'amarin ba a hannunka yake ba, dan ya ɗauke damuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga kan abin da ya shafi waɗannan kafirai. Can a baya Ubangiji subhanahu wataala ya ce liyaqta tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibin. Dan Allah ya karya lagon wani ɓangare daga cikin kafirai ko ya kaskanta su, fayanqalibu kha'ibin, su koma suna kaskantattu. To a nan Ubangiji subhanahu wataala sai ke nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan aiki abin da ya shafi abin da Allah zai yi musu na ya karya lagon su, ya kashe wasu, ya kaskanta wasu, kada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya damu da wannan, ya bar wa Ubangiji aikinsa, shi ya je ci gaba da da'awarsa. Da Allah ya karɓi tubansu su tuba ko ya azabta su, wannan duka aikin sa ne, ba aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Karɓar tubansu da azabta su da kashe su da kawo ƙarshen su da karya lagon su, wannan duk ba aikin sa ba ne. Saboda haka ba ya da komai cikin wannan al'amarin. Wasu malamai suka ce a nan Ubangiji subhanahu wataala yana nuna masa haka. Saboda haka za mu ga cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wannan ta hanyar lokacin yaƙin Badar, Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu da azabarsa, ya saukar wa da yawa daga cikinsu waɗannan manya-manyan kafiran da suka nuna masa tsana da ƙiyayya da mugunta. Allah subhanahu wata'ala dai ya maganinsu a yaƙin Badar. Aka kashe wasu mutane guda bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙa musu addu'a tun kafin hijirarsa, tun kafin hijira, lokacin da suka shiga gallaza masa, suna ɗaukan wato tumbi na raƙumi suna zazzagewa a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu mummunar addu'a, ya yi wa Abu Jahal mummunar addu'a, ya yi wa Uqba ibn Abi Mu'ayth, ya yi wa abin nan Shaiba ibn Rabi'a, haka nan da Utba ibn Rabi'a da kuma Uqba ibn Abi Mu'ayth. Duka Annabi ya yi musu mummunan addu'a, sai ga su a ranar yaƙin Badar gaba ɗaya sai ga wasu a shimfiɗa a mace. Nabi ya sa aka kwashe su aka je aka zuba su a cikin rijiya. Wannan addu'a ta bi su, wannan addu'a ta ci su. Saboda haka kaga liyaqta tarafan min alladhina kafaru ya tabbata. Allah ya yanke lagon, ya karya lagon Wani ɓangare na waɗannan kafirai, waɗannan dukansu manya-manya ne. Akwai Umayyata ibn Khalaf da shi ma a nan aka kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa kashe wani kafiri da hannunsa ba, in banda Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf shine annabi ya taɓa kashe da hannunsa. Amma duk yaƙe-yaƙen da aka yi, annabi ya taɓa kashe wani kafiri da hannunsa ba. Duk da cewa ba wanda ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam jarinta, ba wanda ya kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam jarinta, kuma ba wanda ya kai shi gabata idan ana yaƙi. Saboda haka yana gaba. Ali ibn Abi Talib yana cewa kunna idza ishtadda al-qitalu ittaqaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aqraba ila al-aduwwi minna. Yake cewa idan tsananin yaƙi ya tsananta, idan yaƙi ya tsananta, to muna zuwa muna fakewa ne a bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ji Sayyidina Ali. Wannan maganar Sayyidina Ali ce, ba maganar Umar ba, bare a zage shi. A san da Umar ya ce ka ji matsoraci, wai guduwa yake rin. Maganar Sayyidina Ali ce, kunna idza ishtadda al-harbu taqaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To gurin sa muke zuwa mu ɓoye. Yace ya fi mu matsawa kusa da abokan gaba. To annabi sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya kai shi jaranta. To amma jaranta ko abin da ake ɗauka jaranta iri biyu ce, inda da Ibn Taymiyyah yake cewa akwai wato ƙarfin jiki da ƙarfin ƙwanji, wanda in aka buga da kai zaka kai mutum ƙasa, zaka gama da shi, zaka danne shi, zaka karya shi saboda ƙarfinka. Akwai kuma ƙarfin zuciya da dakiya, ta yadda duk inda gumurzu ya kai gumurzu ba za a sha da baya ba, duk yadda abin tsoro ya kai ga tsoro ba za a ja da baya ba. Shi to mai ƙarfin jiki wanda zai iya kayarwa, zai iya dannewa, zai iya yankawa, zai iya kashewa, ba lalle zama mai ƙarfin zuciya ba. Yawanci yakan samu ƙarfin ma da zai iya yin wannan jarumtar idan ya ga cewa da akwai wasu tare da shi za su ƙara masa ƙarfi, yana ga akwai wani, akwai wani zai tallafa mu, ko caɓewa ce za ka masa ɗauki. To amma in aka bar shi shi kaɗai, wataƙila ya gudu duk ƙarfinsa. Shi kuma mai ƙarfin zuciya, ko da baya da ƙarfin jiki, sai dai a yi fata-fata da shi, ba zai ja da baya ba. To irin na biyu ɗin, kamar da Ibn Taymiyyah yake cewa, na biyu ɗin shi ake so ya zama kwamandan yaƙi, shi wanda yake da ƙarfin dakiya da kakke, shine ba zai saurin guduwa ba. Tunda aka ce kwamanda ya juya ya gudu, ai ga kowa zai ranta na kare ne. To amma in kwamanda ya dake, to kowa zai dake. Kwamanda.
Wanda.
Saboda haka shi ita jarunta ita ce wannan dakiyar, ita ce wannan dakiyar, ba ƙarfi ba. Ana iya samun ƙarfin tare da jarumtar, amma dai ƙarfin zuciya shine jarumta. Wannan ita ce shaja'a, kuma su ake buƙata a immatul harb, kamar da Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi. To wannan ita ce sifar da annabi ya sifanta da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba ba juya baya ba a wurin yaki, bai taba juya baya ba. Saboda haka dan an ce bai kashe mutane ba, ba yana nuna baya da jarunta ba. An gane?
Na'am.
Ba wai kashe mutane da yawa shine jarunta ba. Ta iya wa zanto yana da ƙarfin da zai ta kashe mutane, amma saboda ya ga yana tare da ƴan uwansa ne. Da a ce ba ƴan uwansa ba zai iya wannan jaruntar ba. So saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam banda Ubay ibn Khalaf, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba kashe wani a wajen yaki ba. Don haka wannan ayar laysa laka min al-amri shay'un ina faɗakar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ya kasance a ranar Badar na jin tsoron kada kafirai su yi nasara a kansu. Annabi ya tsorata sosai ganin yadda kafirai suka yi ganganku, suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, gashi a lokacin musulmi ‘yan kaɗan, kafirai sun linka su wajen gida uku, kuma sun fito da muggan makamai a yayin da musulmi ba su ma fito da makamin yaƙi faɗa ba. Sun fito da irin makami ne da Balarabe yake riƙewa a wancan lokacin saboda gudun kada wani abu ya kawo masa farmaki, amma ba su fito da shirin faɗa ba. Da haka aka haɗu ba tare da an yi mi'adi ba, Ba tare da ai alkawarin haɗuwa ba, Allah dai ya haɗa su. Ba wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsananta addu'a, ya tsananta addu'a, yana gaya wa Allah subhanahu wata'ala cewa ya ba su nasara. To a lokacin Allah subhanahu wata'ala ya aiko mala'iku, aiko mala'iku, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi sha'awar a lokacin a ce gaba ɗaya an gama da kafiran. Daga wannan lokacin shikenan a samu salama, samu zaman lafiya, musulmi su ci gaba da addinin su ba tare da tsangwama ba. Tun daga ma mala'iku sun sauko, ai kaga abu zai iya faruwa daga wannan lokacin komai da komai ya ƙare. Shine Allah subhanahu wataala yake nuna masa cewa shi ba haka ya tsara ba, ba haka ya tsara ba. A cikin su akwai waɗanda Allah subhanahu wataala zai hukunta halakar su, kuma za su halaka, kuma sun halaka. A cikin su akwai waɗanda Allah subhanahu wataala zai hukunta kaskancin su, Allah ya nuna musu kaskanci, su kaskanta a gaban su, musulunci zo ci gaba, ya samu ƙarfi, ya samu ɗaukaka, a ƙwace magarin nasu, suna ji suna gani, suna ƙarƙashin daular Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya yi wannan. A cikinsu kuma akwai waɗanda Allah subhanahu wataala zai yafe musu, ya shirye su zuwa ga musulunci. Don haka shine abin da Allah subhanahu wataala ya liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibin laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga a lokacin fathu Makka gashi waɗannan da Allah subhanahu wataala ya bar masa, wanda ya masa cewa a cikinsu akwai wanda zai karɓi tubansa in ya tuba, kuma aka samu waɗanda Allah subhanahu wataala ya bar su suka tuba, kuma daga baya suka zama masu amfani, suka zama wani ƙarfi na musamman ga musulmi, irin su shi Al-Harith ibn Hisham dan uwan Abu Jahal, irin su Ikrima ibn Abi Jahal, irin su Safwan ibn Umayya da Khalid ibn al-Walid da sauransu da sauransu. Wasu kuma aka azabtar da su tun a nan duniya ta hanyar kamu da kisa, irin su Ibn Khatal, irin su An-Nadr ibn al-Harith. Saboda haka wannan aya ta zo don ta nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa cikin komai Allah subhanahu wataala yana da hikimarsa, kuma ba kowane lokaci ba ne zaka iya tsinkayo hikimar Allah a cikin abin da yake. Wani abin zai nuna maka, wani abin kuma sai daga baya zaka gane cewa akwai hikima a cikin abin da Allah yake. Saboda haka Allah subhanahu wataala babu wani aiki daga cikin ayyukansa da ya wofinta daga hikima, babu aikin da babu hikima a cikinsa, ka sani ko baka sani ba. Don haka duk wani abu da ka gani da Ubangiji ya hukunta, to ka yadda ka karɓe shi a haka, ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba. Daga baya Allah subhanahu wataala zai iya nuna maka hikimarsa. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yayi magana akan addu'a wa 'ala al-mu'ayyinin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi a wannan kissa da ta gabata, kafin Ubangiji subhanahu wataala ya dakatar da shi, ya nuna masa cewa ba sai yayi addu'a akan wasu, wata mummuna addu'a akan wasu ba da sunayensu. Ibn Taymiyyah yake cewa ya halatta ayi addu'a akan jinsi, kamar yadda muka faɗa, ce kafirai, wace ala la'natullahi ala zalimin, ce wa naj'al la'natullahi ala al-kadhibin. Haka yi la'anar jinsin masu laifi kaza, masu laifi kaza, Allah ya wadaran su, Allah la'ance su, amma ba ka kira suna ba, ka yi la'anta. Yake cewa shi du'a'i alal jins ko addu'a akan wani jinsi, wannan addu'a ne bi izzil islam, kana addu'a ne Allah ya ɗaukaka musulunci, ya bashi izza, kuma ya kaskanta kafirci, ya kaskanta kafirai maƙiyan Allah da manzansa. Ce to wani addu'a ce da Allah yake so da manzansa, addu'a ce da Allah ya yarda da ita, kuma ya yarda da cewa masu imani suna iya yin ta, domin a cikinta akwai abin da yake nuna cewa kana son Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka musulunci, ya kaskanta kafirci. To amma addu'a wa alal muayyan, wani wanda yake zaka kira shi da sunansa kai masa addu'a, wanda baka san me Allah yake so da shi ba, baka san me Allah yake nufi da shi ba, shi wannan muayyani, wani dan wani, baka san me Allah yake nufi da shi ba. Shin Allah yana nufin ya bar shi a cikin wannan halakar har ya mutu, ko ko a'a Allah zai tsamo shi daga cikin wannan halakar ya zamo ɗaya daga cikin mu'minai? Baka da ilimi akan wannan. To don haka ba ka san me Allah yake so ka yi masa ba, kyakkyawar addu'a ko mummuna, baka sani ba. To shi yasa ya ce to wannan Irin wannan addu'ar ghairu ma'murin bihi, addu'a ce da ba a yarda ka yi ta ba. Annabi ya kasance yayi da farko, sannan aka dakatar da shi, domin Allah subhanahu wata'ala zai iya yi ma wannan da ake yi wa mummunar addu'ar, zai iya karɓar tubansa ya masa gaman katar ya musulunta, zai kuma iya bar shi cikin abin da yake azabta shi. To sai yake magana cewa ga Annabi Nuhu alaihi salam yayi addu'a ga mutanen da suke doron ƙasa a wancan lokacin, Allah ya kai ya basu gaba ɗaya, rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, kakkabar wani mai zaman gida cikin kafirai a bayan ƙasa. Kaga waɗanda ai mu'ayyanin ne, sanannu ne, waɗanda su kafirai da suke bayan ƙasa a lokacin duk sanannu ne. Saboda ka yace ka aba ko ɗaya. To shi Allah subhanahu wataala ya sanar da shi cewa masu imani sun ƙare. Uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. An masa wahayi cewa babu wani da ya saura daga cikin mutanenka da zai yi imani sai waɗanda suka riga suka yi. Za ka ga sauran da za su suka rage, wannan ba magana cewa ko za su yi imani nan gaba. Amma duk da haka, duk da wannan, ya tabbata a hadithin shafa'a, hadithin Abi Sa'id al-Khudri da yake cikin Sahih Bukhari, lokacin da aka je gurin Annabi Nuhu alaihi salam, ana neman cewa ya sa baki ya nemi alfarma a yi hisabi, a yi hisabi, kowa ya san inda zai kama gaba. A lokacin abin da ya uzuri da shi cewa inni da'autu ala ahli al-ard da'watan lam umar biha, yace nayi wa mutanen duniya mummunar addu'a da ba a sani ba. Saboda haka yana jin yayi wani abin da watakila ya hana masa wannan damar ta je ya roƙi alfarma gurin Ubangiji subhanahu wataala. Nayi musu mummunar addu'ar da ba a sani ba. To duk da ba a hana shi ba, amma dai ba a umarce shi ba. Kaga tunda ba a umarce shi ba, barin shi yafi akan yayi. To amma kuma yayi, shi yasa sai yake jin kamar cewa wannan abin da yayi zai hana masa wannan alfarmar a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka addu'ar da aka yi umarni da ita, ita ce addu'ar da take zama ko wajibi ko ta zama mustahabbi, domin addu'a ibada ce. Addu'a ibada ce, shi kuma addu'a Ubangiji ba a bauta masa illa bi ma'mur, illa bi ma'amar, fala yu'badu illa bi ma'mur. Ba bauta Allah sai da abin da ya bada umarni a kansa, ko dai wajibi ko kuma mustahabbi. To ko da kuwa shi an umarce shi, Annabi Nuhu din ma muƙaddara cewa an umarce shi, to zai zama shari'ar sa ce. Shari'ar sa ce shi a lokacin sa. Sai mu duba a shari'ar mu akwai abin da yake tabbatar da ita ko yake nuna an warware ta. Kaga a wannan kissa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya sauka masa da wannan aya, nuna cewa an shafe wannan hukunci. Haka nan addu'ar Annabi Musa alaihi salam, yace rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim. Ya Ubangiji, ka ainihin shafe dukiyoyinsu, ka tsananta akan zukatansu, ba za su yi imani ba har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. To kaga wannan in ya zanto an umarce shi da yayi wannan addu'ar yayi, to sai mu koma ko mu duba mu ga to mu a addinin mu wannan shari'a ta Annabi Musa alaihi salam tana nan a addinin mu, za a ci gaba da aiki da ita ko kuwa a'a? To za mu ga cewa a shari'ar mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a irin wannan kuma an dakatar da shi. Saboda haka addu'a in ta zanto wajibi ce ko mustahabbi ce, abu ne da Allah subhanahu wataala zai bada lada a kansa. Idan ta kuma zama addu'a ce ta haram, wani abu ne da Allah subhanahu wataala ba zai yarda da ita ba. In ya zanto addu'a ce da take kunshe da ta'addanci da rashin gaskiya, ka rume mai gaskiya ka yi masa mummunar addu'a, kaga wannan kuma akwai ta'addanci a ciki. In kuma makaruhi ne, ka yi addu'a da take makaruhi ce, to kaga wannan kuma zai rage maka matsayinka ne a gurin Allah subhanahu wataala. Dan kuma mubahi ne, abinda kai halal ne, to wannan zai zama lalaka wala alaika, ba maganar lada kuma ba maganar alhaki. To Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alayka aw yu'adhibahum aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Wannan yana nuna wato gajiyawar ubudiyya amama Allah azza wa jalla, amama qudratillahi azza wa jalla. Bawa gajiyayye ne, komai matsayin da ya taka a wurin Ubangiji subhanahu wataala, To shi bawa ne, yana nan a matsayin bawa. Saboda haka ba kowane sirri daga cikin sirrin Ubangiji zai sani ba. Ba kowane sirri daga cikin sirrin Ubangiji zai sani ba. Akwai abin da Allah subhanahu wataala zai keɓanta da saninsa, zai sanar da bawansa abin da ya ga dama, zai ɓoye masa abin da ya ga dama. Idan ya zanto wannan shine bawan da ya fi kowanne bawa sharafi a gurin Allah, shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya nufi wani abu amma Allah subhanahu wataala ya nuna masa ba haka abin yake ba. Saboda haka kaga ba wanda zai bigi ƙirji ya ce kowane abu na aikin Allah, na mulkin Allah ya san sirrinsa, wannan ƙarya yake yi. Sannan wannan ayar tana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mukallaf ne, har a matsayin da ya taka yana nan shi bawa ne da ake bashi umarni ake hana shi, Allah yake bashi umarni ya hana shi. Saboda haka kaga babu kuma wani wanda zai ce shi ya taka wani mataki, ya taka wani matsayi da shi ya fi ƙarfin ya bauta wa Allah, ko ya fi ƙarfin ya bi umarnin Allah ko umarnin manzansa, babu shi. Akwai waɗanda suka riƙa wannan tutiya da wannan ƙaryar cewa su za su iya taka wani matsayi da ibada za ta sare da kansu, umarni da hani zai sare da kansu, ba za su tafiya ƙarƙashin shari'a ba, su sun taka wani mataki na walittaka. To wannan walittaka ce ta shedan, ba walittaka ce ta Allah da manzansa ba. Idan har Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan matsayin da Allah ya bashi, Allah zai ce ga umarni ga hani a kansa, har ya ce da shi laysa laka min al-amri shay'un, to kaga babu kuma wani wanda yayi ya isa ya fake da cewa shi zai kai wani mataki da zai fi ƙarfin dokar Allah, babu shi. To har ila yau a ƙarƙashin wannan ayar laysa laka min al-amri shay'un akwai wata lalliya ita ma insha Allah sai a karatu na gaba za mu ishara zuwa gare ta. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.